Ainahu ay salat ainahu ma'an tazrifu zarf, akwai kwalla, akwai hawaye. Tazrifu ainahu ala hadd qawli Imri'il Qais: wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisahmayki fi a'shari qalbin muqattali. Ba komai yasa kike zubar da kwalla ba saboda ki yake ni, ki shiga cikin zuciyata, ki ratsa zuciyata, ki kwankwasa ki ƙarfi na. To shine malamai suka ce mace ba ta da makamin da yafi ƙarfi a wajenta kamar zubar da kwalla. Shine makami mafi ƙarfi a wajen mace. Ga Imru'ul Kais, ba shakkiyancin da Imru'ul Kais bai yi ba, yayi yaki, yayi ba abin da bai yi ba. Yace baka sahibi lamma ra'ad darba dunana wa ayqana anna lahiqani bi qaisara, fa qultu lahu la tubki aynak, la tubki aynak, innama nuhawilu mulkan aw namutu fa nu'zara. Baya jin tsoron komai, yana da jarumta, yana da ƙarfin hali. Amma ga ya ce ba komai yasa kike zubar da wannan kwalla ba sai dai don ki fi ƙarfi na, ki shawo hankali na, ki sa na yi miki abin da kike so. To sai malamai suka ce mace ba ta da makami a hannunta wanda ya fi ƙarfi kamar kwalla idanunta, in ƙwallon idanunta. Eh, ya ce ba zai yi ba, yana zuwa sannu da dawowa, kwalla na zuba, ki kawo abinci kina zubar da kwalla, lafiya kice ba komai, za shi a dawo lafiya kina zubar da kwalla, lafiya kice ba komai. In yana da shaurar ragowar imani, wallahi sai ya shaurare ki. Har ka ga matarka ko ‘yarka tana zubar da kwalla, ka ce oho, ki zubar da awayen jini ba, to wallahi ka kusa rabuwa da imani, ka fita cikin hayyacin ɗan adam, ka koma hayyacin zaki da kura da wayannan dabbobi da in akwai shaurar ragowar imani ko tausayi a ranka, wallahi kana shigowa ta gaishe ka, ta zubar da kwalla, ta share, lafiya, ta ce ba komai. Ta kawo abinci ta ajiye, kwalla, ka ce lafiya, ta ce ba komai. A yaya ba komai, kaza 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 kaza. Duk yadda aka yi, akwai sauran ragowar imani, sai zuciyar ta yi laushi. Dole ce, dole ko sai zuciyar ta yi laushi. Har kaga tana zubar da kwalla, zuciyarka ta ke kashe, to wallahi ka tuhumci imaninka, ka fita hayyacin dan adam, ka koma dabba ke. An fita, an fahimta? To shi yasa ba gwaninta ba ne a wajenki, bari ya zo ya tarar da ni ki fushi, kina surutu, kina menene da menene, ba ke ma kin fita hayyacin ya mace. Eh, abin da aka ce kenan, kwalla ɗin nan shine babban makami a hannunta. Eh, an ba su ne? Ina ma na satan amsa.
Sun samu leakage.
Leakage na me?
Wata in ba ta kukan za ta fara.
Ba a ce kuka ba. Aka ce kuka? A lokacin da kwalla zai fito idan nuka kai kana kai za ka sani ma gaba ɗaya za ga ya zubo. Kuka yana kara muni ne, shi yasa duk mace za ta yi kuka shi ta rufe fuskarta, saboda kuka yana fito da muni ne a fuska. Kwalla kuwa fa fuskar na sake da take, za ga ido na ruwa na zubowa, shine kwalla. Ko menene kwalla? Haka ne? Eh? Me hawaye? Tun da an bambanta sunan hawaye da kwalla daban-daban suke. Eh? Hawaye ya yi mai? Me kwalla? A'a, a'a, a'a. Kwalla ma na ɗigowa. Kwalla ba ta zubowa? Eh? Haka ne? Haka ne? Shi kenan. Sai Sayyidina Abubakar sai ya fahimci cewa tun manzo Allah ce wani bawa.